أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana yau, wanda a yau muna da azumi na 19. Muna roƙo Allah, na 16, afwan. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan ibadun da muke gabatarwa daga gare mu, ya kuma tsawaita rayuwarmu mu ƙarasa shi cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda ake sani, muna cikin wato Suratul Baqara, kuma jiya an karanta Allah Ayatul Kursi, kuma insha Allah yau za mu tashi aya ta 257 insha Allah. Allahu waliyul ladina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am, ba Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wato waye shi, shine Allah wanda babu shi da wato abokin tarayya, ba shi da abokin tarayya, shi kadai ake bautawa. Cikin Ayatul Kursi ya nuna mana wato siffofinsa, ya nuna mana cewa wato baya gangadi, ballantana ma a ce yayi bacci, zuwa dai ƙarshe. Sa'annan kuma ayan da yake biye da wannan ya nuna mana cewa a cikin addini kuma babu wato tilastawa, ba a yi wa mutum dole akan yayi musulunci ko kuma yayi wani addini. Saboda abin da yake faruwa shine duk sanda kai wa mutum dole yayi wani addini, to zai kasance ba za a samu abin da ake buƙata na wannan addini ba, ma'ana ba za a samu ikhlasi ba, ba za a samu domin yi dan Allah ba. Sai dai wannan din da ake masa dole din, idan ya ga idanun mutane sai ya yi wannan addinin da aka masa dole akan ya yi shi, amma duk sanda babu kowa shi kenan sai ya koma akan abin da yake kai. Wannan kuma shine munafinci, ma'ana zai kudirci sabanin abin da yake bayyanawa a waje. A waje zai nuna mutane cewa wannan addinin shi yake yin shi, in musulunci ne zai nuna cewa musulunci yake yin shi, amma duk sanda ya koma baya, wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Idan suka koma wajen ƴan uwansu sai su nuna ai izgili ma suke yi, ba wai sun yi imanin bane ba. To saboda haka babu wato dole a cikin addini. To ba Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa shi addini ba a yin shi akan dole, sai kuma ya nuna mana cewa Allahu waliyul ladina amanu, shi Allah madaukakin sarki to shine majibincin lamarin waɗanda suke ba da gaskiya. Ma'ana Allahu waliyu, ma'ana shine masoyi, majibinci, mataimaki waɗanda suke ba da gaskiya da shi, wanda suke imani da shi. Kuma ta sakamakon haka yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, Allah subhanahu wa ta'ala yakan fitar da mumminai daga cikin dufai zuwa wato haske. Duk wani addini wanda ba musulunci bane ba to bata ne. To shi yasa da aka zo cikin ayan nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min adh-dhulumati ila nuri. Zulumati duk wani addini wanda ba na musulunci ba, duk addinin da zaka iya tunanin shi, addinin bautan gumaka ne, bautan saniya ne, bautan ruwa ne, bautan mountain ne, duwatsu ne, ko kuma duk wani abu wanda mutum ya riƙe shi a matsayin aboki a wato addininsa, duk wayannan addinan gabaki ɗaya sai aka tattara su, Allah subhanahu wa ta'ala ya kira su da sunan az-zulumat, duk dufai ne, sai aka musu jam'i. To daga cikin wannan addinan kuma duk sanda wani ya tsallako ya shigo musulunci, to kaga shi kuma musulunci tafarki ne guda ɗaya na gaskiya.
Kuma shine kawai addini, inna dina inda Allah islam, shine addini a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk addinin ba da ba na musulunci ba, a su suna da yawa, kuma duk suna da wato Allah subhanahu wa ta'ala ya musu jami'a nan, kuma sai ya kira musulunci da annur, ma'ana addini ne wanda shine haske. Wallazina kafaru, wayanda kuma suke kafirta da Allah, awliyahum tagut, su kuma majibintan lamarinsu, masoyansu, mataimakansu, to su ne at-tagut. At-tagut kuma shine duk abin da za a bautawa ba Allah ba, kullu ma yu'badu siwa Allah, duk wani abun bauta da mutum ya riƙe shi, ko da son zuciyar mutum ne mutum yake bi yake bauta masa, to ya zamto masa wato at-tagut. To su kuma wannan tawagit din, yukhrijunahum minan nuri ila zulumat, suna fitar da mutum daga haske ne, daga haske na musulunci su shigar da shi duhun wato kafirci. Ulaika ashabun nari, su masu irin wannan halin su ne wato ma'abotan wuta, hum fiha khalidun, za su dawwama wato a cikin wato wannan wutan. Allah subhanahu wa ta'ala kiyashe mu. Na alam tara ila alladhina haja.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da nuna mana yake cewa alam tara, shin baka gani ba, shin baka la'akari ko baka yi duba zuwa ga allazi hajja Ibrahima fi rabbihi, wannan da yake jayayya da Annabi Ibrahima game da ubangijinsa ba? Wani sarki ne wanda wato cikin tafsiri na Ibn Kathir ya kawo yake cewa shine wato Namaruzu bin Kan'an, sunansa kenan wato Namaruzu. To shi da ya sha giyan mulki sai ya zo yana jayayya da Annabi Ibrahima game da wato ubangijinsa, shi Annabi Ibrahima kenan, domin kawai shi yana gani ya samu mulki, sai yaka gani cewa bai kamata ko kuma bai cancanta a ce akwai wani sarki ban da shi ba. To a cikin tafsiri Ibn Kathir yake cewa shi wannan sarkin ya yi shekara kusan 400 yana mulki. To tunda ya daɗe akan wannan mulkin nasa, to yanzu ya fara ganin ba shi da wani wanda ya kai shi. To sai ga cewa idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, a lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya masa cewa ai Ubangiji na shine wannan da yake rayawa kuma yake kashewa. Qala ana uhyi wa umit, shi kuma wannan sarkin Namaruzu kenan sai ya ce ai ni ma ina rayawa kuma ina kashewa. Qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq. Ba Annabi Ibrahim ya saurari wannan sai ya ce to ai ni Ubangiji na yana bullo da rana daga wato daga gabas. Sa'annan kuma tunda Ubangiji na yana fito da rana daga gabas, to kai kuma abin da za ka yi yanzu ka tabbatar da allantakanka, to kai kuma ka sa rana ta fito daga yamma. To duk sanda kai haka kaga shikenan sai mu yarda cewa wato kai Ubangiji ne. Bayan an gaya masa kuma wannan tabbas ba zai iya aikatawa ba, fa buhital ladhi kafara, sai ya shiru, an kawo masa wani hujja wanda ya fi ƙarfin abin da zai iya yi. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, Allah subhanahu wa ta'ala baya shiryar da mutane azzalimai. To wannan mutumin, wannan wanda ya yi da'awar cewa shi yana rayawa kuma yana kashewa, abin da ya yi kamar yadda ya zo cikin tafsiri na Ibn Kathir shine a daidai lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya masa cewa Ubangiji na shine yake rayawa kuma yake kashewa, sai ya ce to a shiga a nemo mutane biyu daga kurkuku waɗanda suke laifi, ɗayan hukuncinsa shine na kisa, ɗayan kuma hukuncinsa bai kai a kashe shi ba. Da aka kawo su, shi wanda hukuncinsa ya kai a kashe shi sai ya ce shi kenan a kashe shi, shi kuma ɗayan sai ya ce a sake shi. Saboda mai Annabi Ibrahim ya gaya masa cewa rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, Ubangiji na shi yake rayawa yake kashewa. Shi a ƙaramin tunaninsa wannan ya raya shi, wannan kuma ya sake shi.
To saboda haka kenan ya raya kuma ya kashe. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa Annabi Ibrahim hikima. Dama shi Annabi Ibrahima in dai ana magana wajen jayayya da mutane da hankali, shi shugaba ne. Akwai wato wurare da dama a cikin Alkur'ani inda za mu dinga ganin ire-ire wayannan suna zuwa. Misali, akwai lokacin da aka kira shi ya zo a je a yi bautan gumaka. Sa'an nan shi baya so ya kasance daga cikin masu wannan bautan, sai ya ce inni saqim, ni ba ni da lafiya. Malamai suka ce saqim wani irin wato da ya ce inni saqim, da abin da yake nufi shine yana tare da wani rashin lafiya wanda in an tafi da shi wannan wajen da za a je za su iya kamuwa da shi. Therefore kowa gudunsa yake yi. Kamar lokacin mu ne yanzu mutum ya ce yana da corona, kaga duk inda za a je ba za a je da shi ba, sai a yi quarantine din shi. To shi ma abin da ya faɗa ke ne ce inni sakim, ina wato ni ba ni da lafiya, ku ƙyale ni, ba zan iya zuwa ba. Bayan sun tafi, to sai ya samu dama, ya samu fursa dama wa'annan allolin nasu da suke bautawa da wannan gumakan, sai ya samu wato gatari ya je sassare su gaba ɗaya, sai ya bar babba daga cikinsu. Wannan babban da ya bari sai ya je ya rataya masa wannan makamin nasa, wannan gudu gatarin nasa ya je ya rataya masa. Da suka zo sai suka ga wayannan ƙananan wato ababen bautan nasu duk an faffasa su. Suna zuwa suka ce qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Wato da suka zo suka ga abin da ya faru da wannan gumakan nasu kananu kenan an faffasa su, sai suka ce duk wanda ya aikata dai wannan to azalimi ne. Wasu daga cikinsu suka ce ai mun ji wani matashi wanda dama ya daɗe yana ta maganganu akan cewa sai ya farfasa su. Sai wasu suka ce to shikenan a zo da shi. Da aka zo da shi sai suka ce qalu harriquhu. Qalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim. Da aka zo da shi sai aka ce da shi kai Ibrahim, yanzu kai ka aikata wannan da allolinmu? Sai ya ce ina, bal ba ni ba ne ba, fa'alahu kabiruhum hadha, wannan babban ne kishi da kuma yadda ya ga kuna hada shi wajen bauta da wayannan kananu, to shi yasa ya ji haushi ya faffasa su. Sai suka ce
قال لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Sai suka ce to ai kai kafin nan tukuna sai ce fas'aluhum in kanu yantiqun. Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Ai wannan babban shi ya faffasa wannan kananu, saboda haka ku tambaye su inda har za su iya baku amsa. Sai suka ce da shi
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Na'am, thumma nukisu.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Sai suka tsaya suka kalli kawunansu suka ce to lallai kan mu kan mun zalunci kawunanmu. Wato suka kalli kawunansu suka san duk wannan abubuwan da suka ba su da wani dabara. Thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma ha'ula'i yantiqun. Suka dudduba, wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan, sai suka kalle shi dai daga baya suka ce masa kai dai ka san waɗannan abubuwan dai ba sa magana, ballantana ma ka ce mu tambaye su. To daga nan sai ya ce da su
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
To wayannan allolin da na ce ku tambaye su da kuka ce ba su a iya ba ku amsa, to afatabuduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Yanzu ku da hankalinku ko a bautawa abin da ba shi da wani amfanin da zai muku, sa'an nan kuma bai isa ya cutar da ku ba, sa'an nan kai ba sa ma iya kare kawunansu. To ire-ire wayannan abubuwan ne kuka bauta musu? Daga ƙarshe kawai bayan sun ga ya fi su ƙarfin hujja sai suka ce harriquhu, qalu harriquhu.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Sai suka ce to abin da zai faru yanzu kawai a ɗauke shi a je a ƙona shi, Wansuru alihatakum, ku taimaki wato allolinku, ku je ku rama musu, tunda ya farfasa su, to ku je shi ma ku kona shi a cikin wuta, ku rama musu abin da ya musu. Qulna ya naru.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci wannan wutan, saboda shi ne ubangijin komai kuma shi ne ubangijin wannan wutan. Al'adan wuta shi ne ya kona mutum, amma da yake Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ubangijin wutan kuma sai ya umarci wuta ya ce kuni ya naru kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai muke umarci wuta, ya naru, ya ke wuta, ta kuni bardan, ki kasance aminci, sanyi da aminci, ba mai cutarwa ba, ala Ibrahim, akan Annabi Ibrahim. A haka ya shigo, aka shigar da shi wannan wutan kuma ya fita. To bayan ya fita daga wannan wutan ne sai wannan sarki Namaruzu yake ce, wato yake jayayya da shi game da ubangijinsa. Shi ne Annabi Ibrahim yake bashi hujjoji akan abin da ya tabbatar da ubangijinsa, yake gaya masa cewa Ubangiji na shi ne Allah wannan wanda yake rayawa yake kashewa. Shi kuma sai ya ce to shi kenan, a ɗauko mutane biyu, ya kashe ɗaya ya bar ɗaya ya tafi. Sai ya ce to gashi ni ma na kashe na raya. Sai ya ce to shi kenan mun ji, Ubangiji na yana sa rana ya fito daga gabas, to kai kuma ka sa shi ya fito daga yamma. To fa buhita allazi kafara, ba shi da wani hujja ko sai yayi shiru, saboda me? An kaddamar da hujja wanda ya fi ƙarfin nasa. To saboda haka aya na gaba Allah subhanahu wataala yake cewa:
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
To wannan ma ƙarin bayani ne akan ayan da ya gabata, inda Allah subhanahu ta'ala yake ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma mu gaba ɗaya, ya ce shin baka duba, baka yi dubi ba, baka duba labarin wannan da yake jayayya da Annabi Ibrahim game da ubangijinsa ba? To wannan ma ƙari ne akan wannan bayanin. Aukan ladhi marra ala qaryatin, ko kuma kai dubi mana izuwa ga wannan da ya wuce wani alƙarya, wa hiya khawiyatun ala urushiya, da ya zo wucewa ta wannan alƙarya da wannan ƙauye din sai ya ga ko ina a rushe yake. Shine khawiyatun ala urushiya, ma'ana babu wani abun da yake tsaye, gidajen sun rushe gaba ɗaya, babu kowa, duk mutanen garin sun mutu. To shi da ya zo wucewa da ya ga yadda mutanen suke sai abun ya bashi mamaki, sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. To ta yaya Allah zai rayar da wayannan mutanen ko kuma wannan alƙaryan bayan mutuwarta? To sai malaman tafsiri Mujahid da Ikrima suka cewa shi wannan mutumin shine wato Uzairu. Wasu suka ce a ba Uzairu ba ne ba, Hizkilu ne sunan shi, da sauransu, da an kawo sunayen mutane da dama, amma abinda ya fi rinjaye shine Uzairu ne. Da ya zo wucewa sai yake mamaki, yake cewa to ta yaya Allah zai raya wa'annan mutanen, wannan alƙarya din, ta yaya Allah zai raya su? To fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala shi ma din da yake mamaki akan ta yaya za a raya wa'annan mutanen, sai Allah ya kashe shi shi ma. Da ya kashe shi yana nan ya yi shekara 100 a mace, ya mutu yana nan shekara 100. Qala thumma ba'athahu, sa'an Allah ya tada shi. Qala kam labist, bayan ya tashi din sai Allah subhanahu wataala ya tambaye shi ta hanyar tura masa mala'ika kenan, ga tura mala'ika aka tambaye shi kai yanzu shekara nawa kake tunani kayi a mace?
Qala labistu yawman aw ba'da yawm, ya ce ai ina tunanin rana ɗaya kawai na yi, ko kuma wani sashi na rana, ma'ana kawai yini ɗaya kawai na yi, irin kaman a wajensa ya ɗan kwanta ne, ya ɗan yi bacci da safe zuwa da rana kawai sai ya tashi, saboda lokacin da aka ɗauki ransa lokacin da rana take fitowa ne da safe, kuma an tashe shi daidai lokacin da rana take faɗawa bayan shekara 100 ɗin kenan, an tashe shi na daidai lokacin da rana ke faɗuwa. To da ya tashi shi a lissafinsa da kuma irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ikonsa akan yadda zai raya matattu, da ya tashi bai taɓa ankara cewa ya yi shekara 100 a mace ba. Malamai suka ce yana da shekara 40 a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki ransa. Sa'annan lokacin da kuma Allah ya tada shi, akwai ɗansa wanda shi ya haifa, ya tashi a lokacin ɗan nasa yana da shekara 120. Kuma shi wannan ɗan nasa shi ma yana da ɗa, ma'ana jikarsa kenan shi Uzairu, shi kuma wannan jikan nasa yana da shekara 90 a daidai lokacin da aka tashe shi. Amma shi kuma saboda ikon Allah, Allah ya tashe shi, kada a manta yana da shekara 40 ya mutu, to ya tashi yana nan da wannan siffa nashi wanda yake da shekara 40 har yanzu. Sai ga shi jikansa ya tsufa, ba a ma magana ɗansa kan, shi ma ɗansa ya tsufa, ba sa iya tafiya ma, da ƙar suke tafiya, amma shi yana nan a matashinsa shekaransa 40 haka ya tashi. Ko da yake idan aka ƙara masa wannan shekarun shi ma zai tashi a matsayin wanda yake da shekara 140 ko, amma duk da haka yana da siffan wanda yake da shekara 40. Duk wannan yana daga cikin wato ikon Allah subhanahu wa ta'ala. To bai tsaya nan ba, saboda Allah yana so ya gwada masa yadda yake raya matattu. To bayan ya tada shi din, qala kam labista, mala'ika ya tambaye shi shekara nawa kai, sai ya ce mi'ata amin labistu. Qala kam labista, qala labistu yawman aw ba'd, ya ce ai rana ɗaya ko kuma sashin yini kawai na yi. Qala sala subhanahu wa ta'ala ya ce da shi a bal labista mi'ata amin, ai shekara 100 kai. Fanzur ila ta'amika, yanzu ka yi dubi, ka yi kallo zuwa ga abincinka, ka dubi abincinka. Malamai suka ce yana tare da inabi ne da kuma tin. Tin dai da muka sani wanda ya zo cikin wattini wa zaitun, to su ne abincin da yake ɗauke da su, da inabi da tin da kuma wato wani juice wanda yake tare da shi. Sai Allah ya ce fanzur ila ta'amika wa sharabika, ka dubi abincinka da kuma abin shanka, lam yatasanna, duk ba su yi tsami ba, ba su lalace ba, abincin na nan bai lalace ba. Wannan abun da yake sha, wannan kunun nashi ko kuma wannan juice din nashi, shi ma dai yana nan bai canza taste ba, babu wani ɗanɗano da ya canza. Duk wannan Allah yana ƙoƙarin, Allah wato yana nuna masa cewa shi mai iko ne kuma yana iya raya matattu bayan ya wato yana iya raya mutane bayan ya ɗauki ransu. Sai saka ce da shi wanzu ila himarika, ka dubi jakinka, walinaj'alaka ayatan linnas, saboda za mu sanya ka ka zamto aya ga mutane. Malamai suka ce abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara rayawa a jikin wannan bawan nashi shi Uzairu shine idonsa. Da idonsa ya buɗe sai ya ga yadda wato Allah subhanahu wa ta'ala yake raya sauran abubuwa, wato sauran gabbai na jikinsa. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tada shi. To bayan ya tashi din kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya sake gwada masa ya dubi wato jakinsa. Jakinsa a lokacin ya riga ya rididdige, ya riga ya zama kasusuwa dai da sauransu. Amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka dubi jakinka, za mu sanya, saboda za mu sanya ka ka zamto aya ga mutane. Wanzur ila al'izami, ka yi dubi zuwa kasusuwa yadda za su tattaru, yadda za su zo daga kowane sashi su haɗu. Kaifa nunshizuha ko kaifa nunshiruha, ta yadda za mu haɗa su waje ɗaya. Thumma naksuha lahma, sa'annan kuma mu tufatar da wannan kasusuwa da mu tufatar da su nama. Yana nan a jiki, wato yana nan yana kallo wannan kashin zai zo daga can, wannan ya zo daga can, haka kasusuwa na wannan jakin nasa suke haɗu gaba ɗaya. Bayan sun gama haɗuwa yana kallon jakin, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masa wato nama, aka sanya wa jakin wato jijiyoyi, aka sanya wa jakin gashi da sauransu, duk yana kallo.
Saboda me? A lokacin yana ta mamaki waɗannan mutanen ta yaya Allah zai tada su. Sai Allah ya nuna masa cewa to ga yadda ake tada, ga yadda ake raya wato matacce, kuma yana nan yana gani. Falamma tabayyana lahu, bayan wato ya bayyana gare shi, ya ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake raya wato matacce, qala, sai ya ce a'lam. Na'am, qala a'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Sai ya ce to wato ni kam na sani, na fi kowa sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai da komai. To dama fa inda mu ne a wajen a ce gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana step by step yadda yake raya matacce, a kaga kowa yana iya cewa shi ne yafi kowa sanin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake raya matacce, ko ba haka ba ne ba? To shi Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada masa practical kuma ya gani. Sai aya na gaba.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da Ubangijinsa, Rabb arini kaifa tuhyil mauta, ya Ubangiji nuna mun yadda kake raya wato matacce. Qala awalam tu'min, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye wato Annabi Ibrahim ya ce shin baka yi imani ba ne ba? Yanzu kana tambaya a nuna maka yadda ake raya matacce, baka yi imani ba ne ba? Sai ya ce bala ya Ubangiji na yi imani, walakin liyatma inna qalbi, na yi tambaya ne kawai saboda na samu nutsuwa, na samu wato ƙarin kwanciyar hankali, in ji ina da nutsuwa a raina. Qala fa khudh arba'atan min at-tayr, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da shi shikenan ka nemi tsuntsaye guda huɗu, fasuruhunna, wato ka kusanto da su gare ka, ka yanka su. Thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a, sai kuma ka samu duwatsu wurare daban-daban kenan, ka sanya wasu sashin su akan kowane dutse. Sai malamai suka ce ai tsuntsayen da ya nemo akwai wato da hankaka da tattabara da zakara da tawisu. Su wannan jinsi na wato tsuntsaye ne guda huɗu ya nemo ya haɗa su. Ba wai kawai zai je ya samu kaji ba ne ba irin guda ɗaya misali, a'a daban-daban haka ya samo su. Bayan ya same su kuma ya yanka su, ya yi pieces ɗinsu kuma ya gwama su gaba ɗaya ya haɗa su. Ba wai ya yanka wannan ya ajiye nan, wannan ya ajiye shi nan ba, a'a bayan ya yanka su ya cire kawunansu su hudun ya riƙe su a hannunsa. Sauran ɓangarori na jikinsu kuma ya yayyanka su, ya haɗa su, ya niƙa su tare. Sai ya samu wato duwatsu guda huɗu, wasu suka ce duwatsu ne wato guda bakwai. Ma ba wai ana nufin kamar duwatsu kananu ba, manya-manyan duwatsu rocks, ya sa mountains, ya same su ya je ya ɗaɗɗaura, ya ɗibi sashi kaza ya je ya sanya shi a can, sashi kaza ma ya je ya ɗaura su a can da sauransu. Thumma du'uhunna, sa'annan bayan ka yi haka sai ka kira su, ya tinaka sa'aya, za ka ga wato suna tohowa su haɗe waje ɗaya. Ma'ana wayannan sashi na jikin nasu da har haɗa ka je ka sassanya su a wurare daban-daban, to duk sanda ka kira su, ma'ana bayan ka shirya kana so ka ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake raya matattu, to sai ka kira su ka ce to misali zakara, ɗawisu, a hankaka da tattabara ku haɗu misali.
Kawai sai su fara tahowa, kuma duk wanda zai je ya haɗe da inda zai haɗu sai ya zo ya gan shi, wannan part ɗin ya zo ya bi ta gaban shi, ya zo ya je can suka gama haɗewa. Bayan sun gama haɗewan kuma kowanne daga cikinsu kuma sai ya zo gaba Annabi Ibrahim domin a sanya masa kansa. Dama in ba mu manta ba mun ce bayan ya yanka su, kawunan na hannunsa guda huɗu. To duk wanda jikinsa ya gama haɗewa sai ya zo sai ya sanya masa kansa. Idan wannan kan ba nashi ba ne ba, sai ya yi rejecting shi, ba zai karɓa ba. Ya ga sanya wa misali hankaka kan tattabara, ba zai yi matching ba, therefore ba zai karɓa ba. To sai an jona wa kowanne kai wanda yake nashi ne. Bayan an yi haka ɗin sai kuma su tashi su wuce. To sai Allah subhanahu wataala ya nuna masa daga ayoyinsa yadda yake raya matattu. Duk wannan Allah subhanahu wataala yana gwada mana ne ko da mutum yana da wani shakka, yana tunanin bayan ya mutu, a idza mitna wa kunna izaman a inna lafi khalqin jadid, da sauran ayoyi waɗanda suka nuna waɗanda wato ba su imani da Allah ba suna shakka akan ta yaya za a ce bayan sun mutu kuma Allah subhanahu wataala zai dawo da su. Zalika raj'un ba'id. Wasu ka ce ai wannan komawan abu ne wanda kawai yayi nisa, hankali ba zai ɗauka ba. To shi ne Allah subhanahu wataala kaɗan daga ciki sai ya nuna wa Annabi Ibrahim gashi yadda yake yi. Kuma dama wanda ya halicci ko kuma wanda ya ƙirƙiri abu daga babu ya samar da shi, dawowa da shi shine zai zamto yana da wahala a wajensa. Ka kenan asali dama shi mutum, hal ata alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, babu ambaton sa ma kwata kwata, amma sai Allah ya samar da shi. To kaga dawowa da shi kenan ashe ya fi sauƙi, tunda lokacin ma ana tunanin kama akwai wannan kasusuwa kawai dai sun rididdige ne da sauransu, amma kuma Allah subhanahu wataala cikin ikonsa in ya tashi zai ce kunne fayakun. Wa'alam anna Allah azizun Hakim. Sala subhanahu wataala ya ce kuma ka sani cewa lallai Allah subhanahu wataala azizun mabuwayi ne, hakimun kuma wanda ya fi kowa wayo ne, shi ne ya fi kowa hikima kuma ya fi kowa wayo. To saboda haka akwai wani mutum wanda wato ya zo mana cikin hadithi, wanda shi saboda sabawa Allah subhanahu wataala da ya yi, sai ya fara tunanin yana neman mafita ta yadda kawai shi ba zai haɗu da Allah ba a tunaninsa. Kawai sai ya tara 'ya'yansa lokacin da zai mutu, saboda shi duk abin da Allah ya hana sai da ya aikata shi, kuma duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi sai da ya tabbata shi ba zai yi shi ba. To da ya zo zai mutu sai ya tara 'ya'yansa ya ce to gashi gashi fa, yanzu in na mutu abin da za ku yi shine ku ƙona ni, sa'annan kuma ku raba tokan nashi kenan, tokan gawan shi a raba shi gida uku. Kashi na farko a ɗauke shi a je a samu ruwa kogi wanda yake gudana sosai a yashe shi ciki. Kashi na ɗaya kuma a samu iska, a je kamar sahara haka inda aka iska sosai sai a watsa shi a ciki. Kashi na uku kuma ma ko kashi biyu ne na
Kogi.
Da kogi da ruwa.
Za sa kogi Za sa iska.
Wanne ne na farko? Kogi ko ruwa?
Kogi, iska, ruwa.
To da kogin da ruwa duk ɗaya ne ai.
A'a, kogi.
Da ruwa duk ɗaya ne ai.
Iska.
To ni na manta kashi na uku. Muke ce akwai ruwa ko? A zuba shi cikin ruwa ko ba haka ba ne ba? Ko kuma a samu sahara inda ake buga iska da kyau da kyau sai a watsa shi ciki. To saboda duk ƙoƙarinsa shine baya so ya haɗu da Allah. To bayan ya gama wannan dabarar nashi gabaki ɗaya, kawai sai Allah subhanahu wataala ya ce kun, sai gashi na a gaban Allah. Sai Allah ya tambaye shi, to ya kai bawa Allah, me ya faru? Ya ake haka? Me yasa ka aikata wannan? Sai ya ce to shi ai tsoron Allah subhanahu wataala, tsoron haɗuwa da Allah, to shi yasa ya kirkiro wannan dabara. To sai gashi na kuma wannan dabarar nasa bai ba amfani ba, sai gashi a gaba Allah. Allah subhanahu wataala dama in ya so ya gafarta maka to sai ya gafarta masa. Wannan tsoron Allah da ya ji, tsoron haɗuwa da Allah ɗin da ya ji, sai ya zamto sanadiyya kuma na gafarta masa. Sai Allah ya ce kawai ya shiga aljanna, shikenan.
Amma point ɗinmu a nan shine, duk da ya ɗauki wasu matakai wanda a tunaninsa na ɗan adam yana ganin cewa zai kubucewa ko kuma zai guje wa Allah, to ai mun ga Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da shi ta yadda wayannan tsuntsaye daga dangi na daban-daban guda huɗu, Annabi Ibrahima ya yanka su, ya hada su da sauransu, Allah subhanahu wa ta'ala ya tada su. To haka nan dawowa da mutum baya mutuwarsa wani abu ne wanda yake da sauƙi ƙwarai gaskiya wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ganar da mu. Sai aya na gaba, mathalul ladhina yunfiqun.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم.
Na mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wato misalin waɗanda suke ciyar da dukiyansu a tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali habbatin, tamkar wato kaman ƙwaya ne, ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kaman misalin ƙwaya ne mutum ya shuka shi, idan wannan shuka ya tashi fitowa sai ya fito da zangarnoni guda bakwai. Kowane ɗaya daga cikin wannan guda bakwai ɗin kuma yana ɗauke da 'ya'ya guda 100. Wannan aya mun fassara ta a wancan lokacin da muke karatu. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana misalin wannan da yake aikin alkhairi. Shi aikin alkhairi kamar shuka ne, yadda mutum zai shuka wani abu, wani abun idan ya tashi fitowa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to misalin shi ya fito da zangarniyoyi guda bakwai, kowanne daga cikin guda bakwai yana da guda 100. To kaga in ka buga wannan 100n sau bakwai ya baka 700. To misalin aikin alkhairi ne, duk sanda mutum ya aikin alkhairi to za a ba shi lada, a rubanya masa, a lillinka masa har sau 700 ko kuma fiye da haka. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah subhanahu wa ta'ala yakan lillinka wa duk wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah subhanahu wa ta'ala mai yalwa ne, mai yalwan ni'ima ne, alimun kuma masani ne ga wanda ya kamata a linka masa din da kuma wanda kawai ma ba za a linka masa ba, sai a bar shi haka. Misali, a cikin Surat An'am Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man ja'a bil hasanati
فله عشر أمثالها.
Na'am.
ومن جاء ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Na'am, wa man ja'a Na man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha, duk wanda ya zo da aikin alkhairi Allah subhanahu wa ta'ala zai linka masa sau 10. Wa man ja'a bis sayyi'a, duk wanda yayi aikin laifi kuma, fala yujza illa mithlaha, ba za a saka masa ko kuma ba za a kama shi da laifin da ya fi haka ba, sai daidai abin da ya aikata din. Mutum zunubi yayi kawai da za a bashi, za a masa rakodin guda ɗaya ne, amma idan alkhairi ne sai a linka masa sau 10 ko kuma zuwa sau 700 yadda muke karanta a cikin wannan aya, ko fiye da haka. Kuma kamar yadda muka karanta a can baya a ƙarƙashin wannan ayar, sanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayan nan, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya roki Allah ya ce ka ƙara wa al'ummata. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake saukar da wani a wata aya, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana
فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
To sai Allah, na'am.
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Sai Allah ya saukar da wancan ayan da muka karanta a can baya kenan, man dhalladhi yuqridu Allah qardan hasana, waye wannan da zai ba wa Allah subhanahu wa ta'ala rance rance mai kyau, fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira, sai Allah ya lillinka masa linkin balinki. Kaga bin linkin balinki din ba ambaci sau nawa za a linka masa ba, kenan ya fi wannan din yawa. To bayan saukar wannan ayan da Allah da manzo sallallahu ya nemi ƙari, sai Allah ya saukar da wancan. Bayan Allah subhanahu wataala ya saukar da wancan din ma, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake neman ƙari, ya ce Allahumma zid ummati, ya Allah ka ƙara wa al'ummata. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wani aya kuma, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kadai.
Dai shi Allah yana sakawa masu haƙuri ne ba tare da lissafi ba. To kaga sai aka sake samar musu da wani window ko kuma wani hanya wanda za su samu lada linkin ba linki, lada wanda babu kirgi a ciki, ba za a ƙirga ba. Saboda haka shi hanyoyin samun lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala suna da yawa, sai mu yi ta ƙoƙarin ɗaukan advantage na wannan dama, musamman muna cikin watan Ramadana, wata mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.